Labarina Season 7 Episode 11. A yanzu yanzu dai, jarumi Presto ya yi ƙoƙarin kashe Raba Gardama. Tun bayan sanda Sumayya ta amince da soyayyar Raba Gardama, kamar yadda kuka gani a episode 10. To fa jarumi Presto ya je hayo 'yan daba har su 15, inda a yanzu suka fara neman Raba Gardama ruwa ijallo domin su ga sun kashe shi. A cikin shirin Labari Na dai, lallai abubuwa na ci gaba da faruwa na ban mamaki waɗanda mutane ke son waɗannan abubuwan. Domin kuwa jama'a da dama sun yi iktifa'i akan cewa tunda aka fara yin season 7 har yanzu ba a yi season ɗin da zai kai na episode 11 daɗi ba. A yanzu dai haka Raba Gardama ya ɗebo 'yan sanda motoci guda biyar waɗanda za su ringa raka shi zuwa gurare. Haka zalika Raba Gardama ya ce tunda har Sumayya ta amince da soyayyarsa, to fa ba zai taɓa daina zuwa wajen ta zance ba. Ya ce a yanzu zai je ya samu gida ya faɗa musu abin da yake faruwa, kuma ya faɗa musu Sumayya ta amince da soyayyar shi. Haka zalika ya ba wa yayansa haƙuri akan aje a san yadda za ta faru, ma'ana dai a kai baikonsa zuwa gidan su Sumayya. To a yanzu dai babban abokin Presdo wanda kuka fi sani da Madagwal ya fita daga cikin shirin Labari Na, amma ba fita wai ta har abada ba. Domin kuwa a yanzu babban abokin Madagwal ɗin an ba shi naira miliyan 10, inda a yanzu zai je can wani guri ya ci gaba da rayuwarsa. Amma a nan gaba an san zai dawo, kamar yadda daraktan shirin ya bayyana, wato Aminu Sera. Idan muka koma a ta daga gefe, ma'ana dai gidan su Ummi, abubuwa na ci gaba da faruwa kama daga kan gidan su Haidar ɗin har zuwa gidan su Ummi. Inda mahaifiyar Ummi take cewa, wai me yake damun ki ne tunda aka yi auren Lukman gabaki ɗaya hankalinki ya ƙi kwanciya? Haka zalika a gidan Haidar kuma mahaifiyarsa ta ce in dai wannan za ta ci gaba da wulaƙanta shi, ma'ana dai in dai Ummi za ta ci gaba da wulaƙanta Haidar, to fa ya zama dole a warware alaƙar da take a tsakaninsu. Inda mahaifiyar Haidar ɗin take cewa ba za ta iya jurar ganinsa a cikin wannan tagumin da yake zama a koda yaushe ba. Inda a yanzu ta doshi zuwa gidan su Ummi ta je ta bayyana wa mahaifiyar Ummi abin da yake faruwa tsakanin Ummi da Haidar. To a yanzu dai haka za mu iya cewa jarumi Lukman shi fa a yanzu ya yi aure kuma ya samu matar da yake so. Kamar yadda ita ma Sumayya a yanzu ta fashe da kukan baƙin ciki kuma take cewa ita ma dai tana son mijin aura, ma'ana dai wanda za ta zauna da shi kuma zama na dindindin. To masu sauraro, wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya faru a cikin season 7 episode 11 ɗin. Idan muka koma a ta daga ɓangaren Baba Ɗan Audu, Raba Gardama ya kai mai ziyara zuwa asibiti, wato Abba Galadima. Nan da nan kuwa sai ya karo da 'yan sanda suna jiran ya ƙarasa warkewa domin su tafi da shi zuwa gidan Ɗan Kande. Sai dai kuma Raba Gardama ya fanshi Baba Ɗan Audu daga hannunsu, ma'ana dai ya ba su haƙuri. Haka zalika ya ɗauki maƙudan kuɗaɗe ya ba wa 'yan sanda, ya ce kuma Baba Ɗan Audu ba sa hannunsa akan abubuwan da 'yan sandan gidan suka yi, ma'ana dai 'yan sandan gidan bursin ɗin suka yi. Shi dai Baba Ɗan Audu kafin wannan ya zo shine sarkin gida, amma tun bayan sanda ya zo Baba Ɗan Audu ya fita daga sarkin gida, kuma bayan ya dawo cikin mutane ya canza rayuwar shi. A yanzu za mu iya cewa Baba Ɗan Audu ya gyara rayuwarsa. To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai ka manta, idan wannan ya kasance shine shigo ka ta farko wannan channel ɗin, ka daure ka danna subscribe, sannan ka yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kake da tashar Zamani TV 24 New.